Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubbannin 'yan Najeriya sun shiga tashin hankali da masifa tare da fargaba, musamman ma dai mazauna ƙauyuka, akan wannan canza kuɗin da gwamnatin Najeriya take yunƙurin yi, wanda yanzu dai kwanaki 'yan ƙalilan kacal suka rage. 'Yan ƙauyuka da kuma al'umma da dama sun shiga tashin hankali, yayin da 'yan kasuwanni su ma suke cikin tashin hankali, yayin da wasu guraren a halin da ake ciki dai sun daina karɓan wannan tsohon kuɗin ta Najeriya. Masu sauraro, muna so don Allah da ku tsaya tsab domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe, ku ji irin fargaba gami da tashin hankali tare da masifa da ya jefa dubbannin al'umma mazauna 'yan ƙasar ta Najeriya akan wannan yunƙurin canza kuɗin da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin yi, wanda a ranar 1 ga watan 2 shekara ta 2023 za a daina karɓar tsohon kuɗaɗe. Amma masu sauraro, muna so don Allah idan ku tsaya domin sauraron rahoton har ƙarshe, sannan daga bisani kuma ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma halin da kuke ciki, tare da irin shawarwarin da ya dace da a bayar domin hanyoyin da ya kamata a bi saboda kar a gallaza wa al'umma, duk da wasu rigar sun ce cewa lokaci dai ya riga da ya ƙure. Amma muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin game da wannan canza kuɗin da kuma irin fargaba game da tashin hankalin da kuka fuskanta kanku a ciki a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanin rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin 'yan Najeriya sun shiga tashin hankali duba da yadda ake ƙoƙarin canza kuɗi, kowa yana ribibin ya ga ya kai kuɗinsa zuwa banki. Sai dai kuma babban tashin hankalin ma shine kowa na yunƙurin ya kai kuɗinsa banki a wahalace. Asalin babban ƙalubalen ma shine za ka sha da ƙyar ka samu kuɗinka ya shiga cikin asusunka, amma kuma cirewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan kasuwa da dama a ƙasar ta Najeriya sun yanke shawarar rufe kasuwa gaba ɗaya saboda yadda ƙarancin sabbin naira ke hana su yin harkokinsu na yau da kullum. Dubbannin al'umma dai sun fito sun bayyana irin nasu ra'ayoyin game da yadda suka tsinci kansu a cikin baƙin ciki da kuma fargaba a daidai lokacin da ake yunƙurin ganin an daina karɓan kuɗaɗen a ƙasar ta Najeriya. 'Yan kasuwa sun yi duk wani ƙoƙarin samun sabbin kuɗi daga bankunan ƙasar, amma hakan ya gagara. 'Yan kasuwa dai sun bayyana idan suka ci gaba da karɓar tsohon kuɗi daga hannun kwastomomi, wani banki ne zai karɓa daga wurinmu bayan ƙarewar wa'adin? Shi yasa dai 'yan kasuwa su ma dai suka daina karɓan kuɗaɗen, musamman ma idan ya haura 1000 ko kuma zuwa 5,000. A rahotannin majiya, direbobi da masu sana'ar siyar da abinci da dama su ma sun daina karɓar tsoffin kuɗaɗe tun ranar Talata daga hannun kwastomomi saboda fuskantar ƙalubale. Hakan ya faru ne saboda bankuna da masu POS a birane da kuma ƙauyuka sun gaza ba da sabbin naira da aka ce sun fara yawo tun watan jiya. Dubbannin al'umma dai suka ce har yanzu dai sabbin nairan sai dai su dinga ganin sa a cikin hotuna. Mutane da yawa ne suka bi layin ATM na tsawon awanni, amma sun gaza samun kuɗin cikin sauƙi ko rasa su ma su kwatanta iya abubuwan da za su samu. Dubbannin al'umma sun bayyana irin yadda suke layi. Babban tashin hankalin ma an fi layi a gurin ATM saboda nan ne dai gurin karɓa. Za ka ba da kuɗinka da ƙyar, sai ka zo karɓa kuma abun sai dai kawai ba cewa komai, domin Allah ne kaɗai ya san iya adadin jiran da za ka yi kafin nan ka samu kuɗin. Kuma kazalika sabbin naira ko da ka samu ma ba zai wadace ka ba. Dubannin mutane dai sun bayyana, wani ma cewa tun ranar Litinin yake zuwa banki ɗin domin ya cire kuɗi saboda ya sai kayayyakin abinci ga iyalan nasa, saboda babu wanda ke karɓan tsoffin kuɗi. Amma lamarin na ƙara dagulewa saboda kuɗin ma a ATM bai ma ishi ATM ba, ballantana har al'umma ko da an ce sun bi layuka da dama su samu. Dubannin al'umma dai sun ta bayyana irin nasu ra'ayoyin game da tashin hankali tare da tarin fargaba da suka shiga, musamman ma dai ƙauyuka. Domin a yanzu haka dai akwai ƙauyuka da dama yadda kuka san ana fitar da buhunan shinkafa, haka dai ake fitar da buhunan tsoffin kuɗaɗe zuwa banki. Sai dai kuma yanzu haka mutane da dama, wani ya ce ya fitar da kuɗi kusan sama da naira miliyan 5, Amma daidai da ₦10 babu a aljihunsa, bai ma sanya za ya sai kayan abinci ya kai gidansa domin a dafa wa iyalan nasa ba, saboda tashin hankali da fargaba. Kowa yana tsoron karɓan wannan kuɗaɗen saboda kar wa'adin ya cike. Sai dai masu POS su ma dai sun daina karɓan tsoffin kuɗi, kuma abin haushin ma ko da ba su karɓa tsoffin kuɗin ba, su ma idan ka cire kuɗin sai su baka tsoho. Dubannin al'umma dai sun bayyana irin yadda wasu 'yan POS ɗin ma suke iya taimaka musu su karɓa duk ₦1,000, za su cire ₦100 a ciki. Idan ka bada 20,000, za su ɗauki ₦2,000 a sama a cikin asusun akwatinka, ka ji ƙarar ƙararrawa sai dai ka juya ka tafi ba tare da an baka ko sisi ba. Mun su ma karan kansu masu POS ɗin sun ce su ma neman sabbin nairan suke ruwa a jallo kuma ido rufe. Yanzu dai an shiga neman kuɗin tamkar yunwan cikin mutum. Sannan tashin ƙalubalen ba fa wai talauci bane yake damun mutane, mutane dai ga kuɗin amma kuɗin ya gaza musu amfani. Kowa dai yana tsoron ya karɓa kuɗin saboda halin ɗarɗar da ake ciki. Dubannin al'umma dai sun bayyana irin yadda suke cikin tashin hankali da fargaba. Haka zalika malamai da dama sun ta kiran gwamnatin Najeriya da a taimaka a ƙara wa'adin canza wannan kuɗin, saboda karfa abin da aka maimaita a tun lokacin da bamu zo duniya ba, wasu kuma suna nan duniya, ya ƙara faruwa. Wato dai tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya na yanzu, wato Muhammadu Buhari, lokacin da aka canza wancan kuɗin, dubbannin al'umma sun shiga cikin tashin hankali da fargaba. Sai dai shi kuma shugaban ƙasar ta Najeriya fa ya bayyana akan cewa daidai da awanni ba zai ƙara ba. Shi yasa dai 'yan majalisu da kuma 'yan dokokin Najeriya na neman shugaban bankuna don tattaunawa da su akan ƙarancin kuɗi da ake fama da shi a bankuna. An sanya wa'adin da za a daina karɓan kuɗin, sai dai kuma ƙalubalen ba ma wa'adin ba ne. Mutane da dama sun farka saboda kar su yi asara, sun garzaya zuwa bankuna domin sanya tsoffin kuɗaɗen nasu. Sanya tsoffin kuɗaɗen ma a cikin asusu ya zama tashin hankali, shi kuma karɓan sabon kuɗin ya zama ƙalubale tamkar dai yadda ka san wani siraɗi. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya da kuma majalisu sun tattauna akan za su zauna da shugaban bankuna game da yadda za a yi domin a tunkari shugaban ƙasar ta Najeriya akan irin tashin hankali da kuma ƙalubalen da al'umma suke ciki sakamakon wannan wa'adin da aka ɗiba na canja wannan sabon kuɗin. A cewar rahoto da muka samu, an ce shugaban bankuna za su bayyana ne a gaban majalisar, wato ranar Laraba 25 ga watan Janairu, wato dai yau kenan za a tattauna a san halin da ake ciki. In ta kama a ƙara wa'adin, in kuma ta kama sai dai 'yan Najeriya da talakawa su nemi mafita da kansu game da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ɓangare guda, majalisar ta yanke shawarin gayyatar su ne domin tattaunawa don samun mafita ga ƙarancin kuɗi da ake samu a ƙasar. Ko da kuwa wa'adin zai ƙare ne ranar 31 ga wannan wata ta ɗaya shekara ta 2023. Majalisa ta ce za ta amince da haka, amma dai so ake ya zama na kuɗin ya zama a wadace a hannun mutane, yadda ma sai ka tsaya kana neman mai tsohon kuɗin ka ga an rasa, ba wai a bar al'umma da tarin dukiyoyin nasu ba kuma a ce ba za a karɓa ba. Domin tabbas wannan zai ƙara jefa al'umma ƙasar ta Najeriya cikin fargaba da kuma tashin hankali, duk da a yanzu ma 'yan ƙasar ta Najeriya suna fama da yunwa da kuma tashin hankali tare da ƙarancin kuɗaɗe da kuma ƙarancin abinci. To ina kuma ce cewa an daina karɓan kuɗaɗen, musamman ma dai idan aka garzaya karkara da kuma ƙauyuka. Akwai ƙauyuka da dama waɗanda ba su da bankuna, wasu ma dai ba su ma san bankuna ba sai dai a TV ko kuma a hoto. Wasu kuma local government ne za ka samu, amma sai dai ka samu iya banki ɗaya ne tak a local government ɗin yake aiki. Mutane sun yi tururuwa, da masu ƙarfi da marasa ƙarfi, da masu kuɗi da masu ƙarancin kuɗi, kowa dai ya garzaya zuwa banki domin saka kuɗaɗen nasa a asusu. Duk dai za mu ce kusan kuɗaɗen Najeriya yanzu daga cikin kaso 100, kaso 80 dai an garzaya da su banki, kaso 20 ne kacal suke yawo a aljihun mutane. Yayin da yanzu ta kai ta kawo ma idan kai sayayya fa sai dai ka tura iya nambobi tukunna a baka kayayyaki. Kuɗaɗe dai sun zama tashin hankali a ƙasar tamu ta Najeriya. Sai sa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto game da irin halin da kuka fuskanta akan wannan matsalar canza kuɗin da gwamnatin Najeriya ta sa a yi, wanda ya riga da ya zama dole, da kuma yadda ƙarancin kuɗin yake ta'azzara al'umma. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment.